وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 19 ga watan Juma'a da Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan biyu miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 201 cikin tafsirin wannan sura, inda muke kan tafsirin aya ta 231. Gabanin mu shiga 236 ko? To wannan 201 ne? To shi kenan. Aya ta 236. Gabanin mu shiga tafsir, gabanin mu shiga mu ji karatun tafsirin waɗannan karatun waɗannan ayoyi, akwai ɗan uwanmu ɗaya daga cikin malamanmu na wannan jiha, Dr. Abdulkadir Saleh Kazaure. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa a daren Alhamis. Aka yi jana'izarsa ranar Alhamis. Akwai kuma ɗaya daga cikin ɗalibanmu na wannan majalisi, ɗan uwa Malam Munif Saleh Adam, shi ma mahaifiyarsa Allah mata rasuwa. Saboda haka mu sa su a cikin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarsu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya dangana da haƙuri a cikin zukatan ‘yan uwansu da masoyansu. Sannan akwai ɗan uwanmu shi ma ɗaya daga cikin ɗalibanmu na wannan majalisi, Malam Abba Komanda, shi ma ya yi hatsari jiya bayan ya tashi daga karatu da ake a nan na Umdatul Ahkam, ya yi hatsari a hanya. Saboda haka mu yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Dukkan marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Ubangiji ya tsare ya kare mu daga dukkan wani sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya, kamar yadda muka fara tafsirin ta ko muka yi tafsirin ta satin da ya gabata, Ubangiji yana cewa la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Babu laifi a gare ku idan kuka saki mata matuƙar ba ku kusance su ba kuma ba ku yanka musu wani sanannen sadaki ba, famatti'uhunna, to sai ku yi musu kyautar lallashi, kyauta ta ainihin kwantar da hankali. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, mai yalwa gwargwadon yalwarsa, talaka ma gwargwadon ikonsa, gwargwadon ƙarfinsa. Haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. To wannan aya kamar da muka yi bayani tana maganar mutumin da ya auri mace ba a yanka mata sadaki ba lokacin da aka zo ɗaurin aurenta, haka nan bayan an ɗaura auren ba a yanka sadaki ba, sannan kuma bata tare ba sai ya sake ta. To.
Shine Allah subhanahu wataala ce hukuncin wannan shine kyautata mata ta hanyar yi mata kyautar lallashi. Sannan ba a ambaci abinda zai, wato ba a yanke abinda zai bata ba. Allah ce alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mai yalwa ya bada gwargwadon yalwarsa, haka nan shi ma talaka ya bada gwargwadon ƙarfinsa. To wannan shine abinda zahirin wannan aya yake magana, cewa matar da aka aure ta bata tare ba aka kai ga sakinta, to babu shakka wannan zai sa zuciyarta ta karaya, ta samu damuwa. To saboda kada a bar abin a haka ya zanto mata ana yi musu irin wannan abu wanda zai iya cutar da su, maza su zanto suna wasa da sha'anin neman aure da ɗaura aure da saki kafin ma a tare. Sai aka ce to ga wata doka, shine duk wanda ya saki matarsa irin wannan yanayi, to lalle ya mata wata kyauta da za ta kwantar da hankalinta. To kaga wannan duk da cewa wannan sakin da ya yi ba a ce ya yi zunubi ba, ayar ba ta ce ya yi laifi ko ya saba wa Allah ba, to amma kuma akwai wani nau'i na ladabtarwa ga shi wanda ya yi sakin, domin wannan zai iya sa zuciyar ita wadda ya saki ɗin ta karaya, kuma ya sa mutane su guje mata, domin za su yi tsammanin lalle akwai wani mummunan abu da ya ji ko ya gani tare da ita ya sa ya sake ta. Saboda haka wannan kamar wani abin nan, kamar wani dameji ne ya yi mata, aka ce ya biya ta wannan damejin da ya yi mata. Abu ne wanda yake sananne ga kowa da kowa cewa gabanin a ɗaura aure, gabanin mutum ya auri wanda ya gani yana ko kuma a auren masa idan ya ce yana so, to sai an samu fahimtar juna tsakaninsa ko tsakanin ɓangarensa da ɓangaren ita wadda ya ce yana so. Sai an samu fahimtar juna da ƙaunar juna da yarda da amincewa, sannan a zo a yi neman aure, sannan a kai ga ɗaura aure. To idan har aka san aka ce akwai wannan a farko, kuma aka ce daga zarar an ɗaura aure bata ma tare ba har kuma ya sako ta, to wannan zai buɗe ƙofar zace-zace ga ita wannan da aka aura. Ya aka yi haka bayan gashi shi ya ce yana so, kuma aka amince aka aura masa, ya kashe kuɗinsa aka tara jama'a, sannan kuma gashi ba a tare ba ta ya sake ta. An san cewa idan an yi biki ta tare, ya sake ta bayan ta tare, bayan sun zauna, zace-zacen da za a yi ba zai kai irin wanda za a yi idan ya sake ta kafin ta tare ba. Domin galibi akan fahimci cewa bayan an yi aure an tare, to wani lokaci akan samu rashin fahimtar juna tsakanin ma'aurata, domin kowa zai iya fahimtar wani abu daga ɗan uwansa wanda da bai fahimce shi ba. Ita za ta fahimci wani abu daga mijin wanda bata san da shi, shi ma zai iya fahimtar wani abu daga gare ta daga wanda bai san da ita ba. To saboda haka idan aka samu rashin dacewa bayan an zauna tare, to in aka yi saki za a ce eh lalle wannan akwai sababin da yasa aka yi saki. To amma wacce ba a tare ga kaiwa ga tarewa ba aka ji saki, to ba za a ce wai rashin fahimtar juna ba ne yasa aka yi saki, tunda ba su ma tare ba. Saboda haka zace-zace da shaci faɗa irin wannan zai fi yawa, kuma wannan zato da shaci faɗi zai fi shafar ita ɗin ba shi ba. Saboda shi za a ganin ai shi ne ya yi sa'ayi, ya ce yana so, ya yi wahala, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To ya za a yi kuma yanzu ya zo ya ce ya sake ta baya tun ba a ma tare ba. To haka lalle za a iya cewa akwai wani abu da ya ji mummuna game da ita wanda har ta sa ya ga ba zai yiwu yadda ta tare gidansa ba. To kaga tunda ita zai ta cutu, saboda haka shi aka ɗorawa ya yi mata wani abu wanda zai nuna cewa wato babu wani mummunan ƙuduri ko mummunan nufi a cikin zuciyarsa. To sannan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala bai ƙuntata wa mijin da yake bai yanka wani abu na sadaki ba, ya saki matarsa kafin ta tare, sai ya zanto ba a ƙuntata masa ba ta hanyar a yanka masa wani abu sananne.
Sai aka bar abin akan cewa yayi gwargwadon ikonsa, gwargwadon iyawarsa, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mai yalwa wanda Allah subhanahu wataala ya yalwata masa, ya hore masa abin hannunsa, sai ya yi abin da yake daidai da matsayinsa. Saboda haka ya bata abin da za a ce lalle a matsayinsa ya cancanci ya bata wannan. Sannan shi ma wanda yake al-muqtir, wanda yake talaka, shi ma sai ya yi bakin ƙoƙarinsa, sai ya daidai ƙarfinsa. To wannan shine wato damar da Ubangiji subhanahu wataala ya bawa dukkan wani mijin da ya saki matarsa ba a yanka mata sadaki ba. Domin tunda ba a yanka masa sadaki ba, ba za a san ƙarfinsa ko rashin ƙarfinsa ba. Don haka sai aka yi hukuncin da ba zai cutar da shi ba, ba kuma zai sa ita wannan mace ta rasa haƙƙinta ba. Shi ba a cutar da shi ba ta hanyar a yanka masa wani abin da watakila ba zai iya biya ba, ita kuma ba a cutar da ita ba ta hanyar a hana ta amfana daga abin da zai iya bata. Abin da ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala, wato cikin hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala bai tsananta ba, bai takura ba ta hanyar a yanke wani abu a ce dole shi za a bayar a matsayin mutu'atun nikah, a matsayin kyautar lallashi, aka bar abun alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu, domin tun farko yin auren a haka ba tare da an yanka sadaki tsakanin ma'auratan nan guda biyu ba, ita ta amince ko don iyayenta ko waliyanta suka amince a yi auren ba tare da yanka sadaki ba. Wannan yana nuna cewa akwai wani sassauci, akwai wani wato fahimtar juna tsakaninsu, akwai wani sassauci a tsakaninsu, a tsakanin ma'auratan guda biyu. To tunda har ya zanto an yi aure a irin wannan yanayi, to ya kamata wajen rabuwar ma ya zanto an samu sassauci. Kada ya zanto lokacin da aka zo ɗaura auren ko lokacin da aka nemi auren har aka kai ga ɗaura auren an samu wani sassauci tsakanin shi miji da wanda zai aura. To bai kamata kuma in an zo rabuwa ba a irin wannan ya zanto kuma an samu tsanantawa da tsaurarawa. To da haka wannan ta sa sai aka bar abin a hannun shi wannan mutum, tunda da can can an bar abin ba a yanka sadaki ba, an yarda an ba shi auren. To bayan sun rabu sai aka ce to tunda haka ne yanzu ma sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. To wannan shi ya fi kusa da ba wa shi mijin uzuri da rashin tsaurara masa uzurin da aka yi masa a farko, to nan ma yanzu sai a yi masa. Shi yasa ba a ce ga abin da zai biya ba. To shi yasa za a samu cewa ba a samu cewa magabata suna rufe mutum ko a kama shi a tsare shi saboda ya kasa biyan wannan mutu'atun nikah ba. Ba a samu wannan ba cikin hukunce-hukuncen da aka yi. Shi yasa Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya ruwaito daga abin Ishaq as-Sabi'i daga Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi yake cewa wallahi ma ra'aytu ahadan habasa fiha, wallahi law kanat wajiba la habasa fiha al-qudah. Shi yana ganin ba wajibi bace, da cewa mun fi karkata kamar bayanan da muka yi akan wajabcinta. Yake cewa da wajibi ce shi bai taba ganin an tsare wani ba, ko wani alkali ya tsare wani saboda bai ba da wannan mutatun nikah ba. Yake cewa da a ce wajibi ce, to da an samu alkalai suna tsare dukkan wani wanda ya yi aure ya yi saki kafin a yanka sadaki, kafin kuma a tare, ya kuma kasa bayar da wannan, to za sai a samu suna tsare shi. Amma wanda ya riga ya yanka wa matarsa sadaki cewa ga abin da zai bata, aka kuma amince akan haka, to wanda yana nuna cewa yana da ikon zai bayar, da ba da ikon ba zai bayar. To da haka tunda shi yana da iko, sai aka ce to shi in ya sake ta kafin ta tare, to ya bata rabin abin da aka yanka mata da farko, saboda yanka mata da aka yi na sadaki ya nuna cewa za a iya biya. Da ba za a iya biya ba, ai ba zai karɓi cewa sadakinta kaza ba ne. Kuma har ma Alkur'ani ya nuna cewa shi da kansa ya yanka sadakin, ce zai bata 100,000, to sai ya sake ta kafin wannan lokacin, to sai bata 50,000. Me zai bayar babu wani abu da aka ƙayyade. Amma an samu wasu ruwayoyi daga magabata da suke nuna cewa Abin gwargwadon urfi, gwargwadon al'ada, a al'adance kamar shi da yake da wannan wadatar irinsa irinsa, in haka ta faru da shi me ya kamata ya bayar? Haka nan wanda yake da ƙarancin wadata shi kuma me ya kamata ya bayar a al'adance a cikin al'ummar da yake rayuwa a cikinta. An ruwaito, Imam Tabari ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ta hanyar Ikrima cewa mut'atu talaqi a'lahu al-khadim wa duna dhalika al-wariq wa duna dhalika al-kiswa, cewa kyautar lallashin saki ke cewa mafi ƙololuwa shine ya bawa ita wacce ya saki, wato abin nan hadimi, ya bata bawa ko baiwa. Sannan abin da yake ƙasa da haka shine ya bata wato azurfa, ko kuma abin da yake ƙasa da haka shine ya bata alkiswa, wato tufafi. Wannan gwargwadon abin da yake a zamaninsu a daidai lokaci a cikin al'ummarsu. Tunda yanzu kaga in ana maganar bawa, na za ka samu bawa ya bata, ko ya samu hadim abin nan baiwa ya bata. To amma a wancan lokacin akwai bayin, su ne mafi kololuwar abin da Ibnu Abbas yake cewa zai bayar. Haka nan a wata ruwaya ta Ibnu Abi Hatim daga shi Abdullahi dan Abbas yake cewa in kana musiran matta'aha bi khadimin aw nahwi zalika, in yana da wadata sai ya bata hadimi ko hadima ko wani abu kwatankwacin haka. Wa in kana mu'siran matta'aha bi thalathati aswab, idan kuma mai ƙaramin ƙarfi ne to sai ya bata tufafi guda uku. Mun karanta a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma wata mace da ya saka, Umaima bintu Shirahil, yayi mata wato kyautar lallashi da ainihin tufafi guda biyu. Idan aka samu wato rikici tsakanin mijin da matar game da wannan kyauta ta lallashi, shi ya ce ga abin da zai bayar, ita ta ce in dan wannan ne riƙe kayanka, ba zan karɓa ba. Aka samu saɓani a tsakaninsu akan abin da zai bayar, shi kuma ya ce akan haka ni ba zan ƙara miki ba, dan ma kin samu na baki wannan. To aka samu saɓani, to in aka tashi yanke hukunci a tsakaninsu, to sai a ce ya bata rabin sadakin ire-irenta, wato nisfu sadaq abin nan maharil mithl, sadaqil mithl, tunda ba a yanka mata sadaki ba. To sai a duba a ga wa tafi kama da shi, ai tafi kama da wacce aka yanka mata sadaki bata tare ba. To sai a ce to ire-irenta irinta irinta in za a aure su a yadda al'ummar take da kuma gidan da ta fito, ga irin sadakin da ya kamata a ce an yi mata. To sai a ce to shikenan, sai ya ba da rabin wannan, to sai sun fi kusanci da waccan mata da aka riga aka yanka wa sadaki. Saboda haka fuqaha'u ba su lizimta wani abu wato yankakke ba a ce kaza zai bayar, saboda me? Saboda ayar ta buɗa, ayar bata takure da ambatan wani abu ba, ta bar abin a buɗe, alal musi qadaru wa alal muqtiri qadaru. To amma lokacin da aka samu saɓani, to dole ne a nemi mafita. Abinda zai fi kama da adalci a nan shine a ce a yi kiyasinta da waccan da aka yanka wa sadaki bata tare ba aka sake ta, sai a ce to ya ba da rabin abin da zai abin nan. To wannan shine aqrab dabit. In ba haka ba to zai zama sabanin ba hanyar da za a warware shi. Ya zama na an ce shi ya bayar, ita kuma ta ce yayi kaɗan, shi kuma ya ce ba zai ƙara ba. To babu abin da za a iya bi wajen a warware wannan takaddama, sai dole an koma an yi kiyasinta da wadda za mu ambata a nan gaba, wacce aya ta gaba za ta zo da ita, wacce aka saki bayan an yanka mata sadaki amma bata tare ba. To sai a ga cewa wannan shine yafi kusa da halin da ake ciki, kuma shi yafi kusa da adalci. Wannan aya har ila yau tana nuna ingancin wato aure ba tare da an ambaci sadaki ba, wato shine nikahu tafwid. Shine nikahu tafwid, ayi aure ba tare da an ce ga an ƙayyade sadaki ba. Shi sadaki a aure rukuni ne, wajibi ne, rukuni ne, dole ne a samu sadaki. In aka yi aure da niyyar sarayar da sadaki gaba ɗaya, a ce babu sadaki, an ba da ita sadaka, babu wani abu da za a bayar, to wannan auren bai yi ba. Wannan auren bai yi ba. Na'am, mutum yana iya cewa shi mijin ya ɗauke masa sadaki amma shi zai biya a aljihunsa.
Shi uba ya ce zai biya wa mijin sadaki ya bata, tunda sadakin nata ne ba nashi ba ne. So zai iya yin haka. Kaga a nan yayi ma mijin sadaka, amma ba ita yi wa sadaka ba. Saboda ita mace ba a sadakarta. Saboda aure dole sai an yarda akwai sadaki, ko da ba a faɗi gwargwadon nawa ne za a bayar ba. Wannan ayar tana nuna mana cewa hakan ya halatta. Me zai nuna cewa hakan ya halatta? Domin Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci sakin matar da aka aura ba tare da ambaci sadakinta ba, ma'ana ba tare da an yanke mata sadaki ba. Saki ba a yin saki sai idan aure ya inganta. Idan aure bai inganta ba, to maganar saki ba bata taso ba. To tunda har aka yi maganar saki, la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida, tunda har aka yi maganar saki, to wannan ya nuna aure yayi. An fahimta? Wannan shine abin da yake tabbatar maka da ingancin auren wannan. Kuma yake nuna cewa shi sadaki a haƙƙi ne na mace, baya yiwa a sarayar da shi, ko da bayan an tare ko kafin a tare, inda har an ambace shi dole a bata sadakinta, kamar yadda zamu gani a nan gaba. To kuma wannan yana ƙara tabbatar da cewa ba ɗaurin aure bane yake nuna sadaki. Mun yi wannan maganar a baya. Abin da zai tabbatar da sadaki shine ambatansa, a ce sadakinta kaza, a yanke sadaki, ko kuma tarewa da ita. Da zarar an tare da ita, to ta cancanci sadakinta cikakke. Idan kuma aka ambace shi ba a tare ba, to ta cancanci rabin abin da aka ambata mata. To wannan shine abin da wannan aya take koyar, take nunawa. Idan ya zanto mace ta nemi mijin ya iyakance abin da zai bata na sadaki kafin sakinta, ta neme shi cewa ni dai ina ga ya kamata ka faɗi nawa za ka biya ni sadaki na, wannan tun kafin a yi sakin, sai kuma ya zo ya sake ta ba tare da ya yanke mata sadaki ba. Ta nema amma bai hakan bata samu ba, kuma sai saki ya biyo baya. To daga cikin malamai akwai wanda yake cewa ba za a bata wani sadaki ba sai dai wannan mutu'atun nikah din da aka ambata, saboda neman da ta yi, wannan neman da ta yi ba daidai yake da an yanka mata sadaki ba, ba daidai yake da mijin ya yanka ba, har sai idan ya yanka, domin an jingina yankawar zuwa ga mijin, ba a ce zuwa ga neman bukatarta ba. Aka ce malam ta masu aw tafrizu lahu, mace tunda bai yanka sadaki ba, ta tare ba, ya rasu, to hukuncin ta ɗaya da wacce aka saki a irin wannan yanayi. Wannan shine maganar yawancin sahabbai. Daga ciki akwai Ali, akwai Ibn Umar, akwai Zaid ibn Thabit da sauransu, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito. Imam Malik da Baihaqi sun rawaito daga Nafi cewa akwai ‘yar Ubaidillah, akwai ‘yar Ubaidillah Ibn Umar al-Umari, wanda mahaifiyarta ita ce ‘yar Zaid ibn al-Khattab. To tana auren ɗan Abdullahi Ibn Umar. Ita ‘yar Ubaidillah Ibn Umar tana auren ɗan Abdullahi Ibn Umar. To sai ya rasu, bai ta tare ba kuma ba a yanka mata sadaki ba. Saboda sai mahaifiyarta ta zo ta ce tana neman sadakin ‘yarta. Sai Abdullahi ɗan Umar sai ya ce laisa laha sadaq, ba ta da sadaki. Walau kana laha sadaqun lam nunsikhu, inda a ce a shar'ance tana da sadaki ba za mu riƙe mata sadakinta ba. Walam nazlimha, ba za mu zalunce ta ba, rage mata ba. Fa abat ummuha illa an taqbal, ita kuma uwar ta ce sai an bata sadaki ta karɓa. To shine sai aka ce to waye zai yi hukunci a tsakanin wannan? Da shi Abdullahi dan Umar, duk da kasancewarsa sahabi malami, to amma da shi ake takaddamar, ba shi zai zama alkali ba. Ba zai yi wanda yake ake rikici da shi ba kuma ya zama shine alkali. Fi kal hisab wa anta al khasm wal hakam, akan ka ake rigimar kuma kai ne abokin rigimar kuma kai ne alkalin, kaga ai abu ba zai yi ba. Saboda haka sai suka ci to a sa Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit a sa shi hukunci tsakaninsu. Sai ya ce ba ta da sadaki amma za a ba ta gadansa. To wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shine ra'ayin Shafi'iyya da Hanabila a kauli mashhuri a mazhabar Hanabila.
Amma wasu daga cikin malamai suna ganin sadakinta wajibi ne a bata sadaki, shine kaulin Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal, kuma wani kauli ne da aka jingina Imam Shafi'i. Kuma cewa wannan shine abinda Abdullahi dan Mas'ud ya yi hukunci da shi, yake cewa tana da sadakin mata ire-irenta, laha sadaqu imra'atin min nisa'iha la waqsa wala shatat, babu ragi babu ƙari babu ragi, wa alaiha al'idda wa laha al-mirath, za su yi masa idda kuma za ta ci gadansa. Wannan shine abinda Abdullahi dan Mas'ud yayi hukunci da shi. Kuma Ma'aqil ibn Yasar ya tashi ya ce to haka Annabi sallallahu alaihi wasallama qada li Birwa bint Washiq. Akwai Birwa bint Washiq da ita ma mijinta ya rasu bayan ya aure ta ba a yanka sadaki ba, ba tare ba, sai Allah ya masa rasuwa. To shi ne ce to shi ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke irin wannan hukunci. Wato Ma'aqil ibn Yasar ko Ma'aqil ibn Sinan a wata ruwayar ya nuna cewa irin wannan hukunci da Abdullahi dan Mas'ud yayi irin sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga wata mace da ake kira Birwa bint Washiq. Sai zanto hukuncin Abdullahi dan Mas'ud ya dace da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan aka samu hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to ya shafe dukkan wani ra'ayi ko dukkan wani kauli. Saboda haka tana da sadaki na mata ire-irenta, sannan kuma za ta ci gadansa kuma za ta yi masa idda. Wannan shine abinda wannan ayar ta ambata. Aya ta gaba kuma sai ta zo da hukuncin wacce aka yanka sadakinta. Bismillah.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wata'ala ce wa in tallaqtumuhunna, idan kuma kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku sadu da su, wa qad faradtum lahunna farida, alhalin kun yanka musu sadaki, fa nisfu ma faradtum, to sai ku ba su rabin abin da kuka yanka musu, illa an ya'funa, sai dai in su matan ne suka yafi, aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda igiyar aure take hannunsa ya yafi, ko kuma wanda igiyar aure take a hannunsa ya yafi, yayi afuwa. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kuma ku yi afuwa shi yafi kusa da taqwa. Wala tansaw al-fadla bainakum, kada ku manta kyautatawar da take tsakaninku. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. A wannan aya tana ƙara tabbatar mana da cewa ayar da ta gabata tana nuna cewa mut'atut talaq tana zantowa ne ga matar da ba a yanka mata sadaki ba. Domin kuwa gashi Allah subhanahu wataala ya wajabta rabin sadaki ga wacce aka yanka mata sadaki. Ashe waccan mut'atut talaq tana kasancewa ga waɗancan ne kawai, ba ga waɗanda aka riga aka yanka wa sadaki ba. Saboda haka idan mijinta ya sake ta kafin ta tare, da a ce akwai wani abu bayan, da a ce akwai wani abu da zai yi mata na mut'atut talaq bayan rabin abin da zai bata na sadakinta da Allah ya ambata. Domin wasu daga cikin malamai suna cewa ayar tana magana duk wacce aka saki, sawan an yanka sadakinta ko ba a yanka sadakinta ba, kamar yadda muka yi bayani a wancan karatun cewa in dai an sake ta kawai tana da wannan, matuƙar bata tare ba. Suna ɗaukan ayatul ahzab sai magana a dunkule, bata nuna cewa an yanka sadaki ko ba a yanka sadaki ba, abinda ta yi magana kawai ba a tare ba.
Suka ce to wannan ya tarewa kawai ake magana, in bata tare ba kawai tana da wannan mut'atul talaq. To amma wannan ayar sai take nuna cewa abinda zai bata shine wato rabin abinda aka yanka mata na sadaki. Da a ce akwai wani abu da zai bata na kyautar lallashi, to da an ambace shi anan. To amma sai ba a ambaci wannan ba, musamman ma haɗa su a gu ɗaya, a ambaci waccan mata da aka saki kafin a yanka sadakinta kafin ta tare, da kuma wannan a guri guda, ya nuna cewa wancan hukunci ya keɓanci wannan, wannan kuma ya keɓanci wannan. Ya nuna hukunci ne daban-daban, shi yasa Allah ya raba su. A raba sadakinta a ba ta rabi, wannan wani abu ne da malamai suka yi ijma'i a kansa, babu saɓani a tsakaninsu. Matuƙar dai ya ambaci sadakinta cewa kaza ne, sannan kuma ya sake ta kafin ta tare, to wannan wajibi ne ya ba ta rabin abin da ya ambata mata, kafin abin nan lokacin da aka zo ɗaurin aure ko kafin a ɗaura aure. Sai dai a gurin limamai guda uku, Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Ahmad, suna ganin idan wato ya keɓanta da ita, ko da kuwa bai sadu da ita, inda har ya keɓanta da ita, to ta ci sadakinta gaba ɗaya. Saboda haka zai ba ta cikakken sadakinta. Wannan shi ne mazhabar Imam Shafi'i, amma tsohuwar mazhabarsa kafin ya sake ra'ayi. Amma malaman nan guda uku, limaman nan guda uku, Abu Hanifa, Malik, Imam Ahmad, suna ganin cewa matuƙar ya kaɗaita da ita, to ta ci sadakinta gaba ɗaya. A nan gaba ɗaya suka ɗauki wannan ra'ayi, duk da cewa Alƙur'ani, ayar Alƙur'ani abinda ta ce malam abin nan tamassuhunna ko in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, suka ce saboda shine abinda al-khulafa'ur rashiduna gaba ɗaya suka yi hukunci a kansa, shine hukuncin khulafa'ur rashidun. Suka ce idan har an samu khalwa, saboda khalwa wani abu ne da ba za a iya tantance me ya faru ba, saboda haka sai a rinjayar da janibin cewa ta tare kawai. Saboda haka ko da shi ya ce shi bai kula ta ba, duk da sun keɓanta sun kwana a ɗaki ɗaya, amma shi bai kula ta ba, to ba za a yi la'akari da wannan ba, kawai za ta ci sadakinta gaba ɗaya. Wasu suna ganin cewa abinda ya sa ai abinda ake nufi shine a makkana masa, a bashi damar. To aka bashi damar, shi wasa daidai da damarsa, saboda haka ba zai zo kuma yanzu ya ce ba zai bayar da komai ba, shi kawai sai dai ba da rabi. Kai ka bar damar ka ta wuce, saboda haka ba magana sai ka bayar. Sabanin wacce bata tare ba. To shi yasa wasu su waɗannan malamai suke ganin haka, kuma sannan shine hukuncin da al-khulafa'ur rashiduna gaba ɗaya suka yi. Wannan Imam Shafi'i shi yana ganin cewa nassi abinda ya ce abin nan min qabli an tamassuhunna, gabanin ku shafe su. Almasu kuma anan ba ana nufin tabawa da jiki ba, ana nufin kusanta, dan san cewa wannan kinaya ce ta Alqur'ani. Saboda shi yasa sai ya dawo kan wannan ra'ayi, kuma ya samu daga cikin sahabbai akwai wanda yake kan wannan ra'ayi, shine Abdullahi dan Abbas, kamar da aka ruwaito hakan daga gare shi ta hanyoyi guda biyu, ta hanyar Tawus ibn Kaisan da kuma ta hanyar Ali ibn Abi Talha. To an ruwaito wannan kauli daga Abdullahi dan Abbas. To wannan yasa ya canza ra'ayinsa zuwa ga wannan abin nan. Sai dai duk abin da aka ce khulafa'ur rashiduna suna kansa, to fahimta ce da wato fita daga ƙarƙashin wannan yana da ɗan nauyi sosai, musamman aka tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz, cewa ku riƙe sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu. Malamai suka ce abinda ake nufi da sunnar halifofi shiryayyu ana nufin abinda suka haɗu a kansa, abinda ba su yi saɓani a kansa ba. In sun yi saɓani a kansa, to wannan baya cikin abinda hadisin yake magana.
Kana iya ɗaukan wani ɓangare daga cikin maganganun su ka bar na wani, don ba zai yiwu ka ɗauki abu da kishiyarsa ba. Amma idan suka yi ittifaki akan magana ɗaya, to wannan yana da wahala ya zanto kuma ba su da wani ƙarfan nassi ko kuma wani ƙarfar hujja da suka dogara da ita. Zama Abubakar ya yi wannan hukunci, Umar ya zo ya yi hukuncin, Usman ya zo ya yi wannan hukunci, sai na Ali ya zo ya yi wannan hukunci, kuma duk ya zanto gaba ɗaya sun haɗu akan abin da ba daidai ba. Saboda wannan alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin shi ya zanto wa waɗancan limamai guda uku ƙwarar hujja da za su sa su ɗauki cewa alkhalwa ta shiga cikin wannan aya. Saboda haka shi wanda duk ya abin nan, alkhalwa ba za ta shiga cikin wannan aya ba, ta shiga cikin wanda ya tare. Saboda haka wanda duk ya kaɗaita da matarsa da bayan an ɗaura musu aure, to ya ta cancanci gaba ɗaya sadakinta. Allah ce fanisfu ma farattum, fanisfu ma farattum, wannan mubtada ne amma an shafe khabar ɗin saboda khabar ɗin fili yake. Ai fanisfu ma farattum lahunna, to sai wato rabin abin da kuka yanka musu nasu ne, wato sun cancance shi. Kama a ce nisfu ma farattum lahunna, lahunna din sai aka share shi saboda a baya can an ce wa qad farattum lahunna, an ambaci abin da yake nuna khabar din a nan sai aka share shi. Sannan aka ce fa nisfu ma farattum, aka takaita akan wannan, ce za ku ba su rabin abin da kuka yanka musu. Wannan yana nuna cewa a lokacin babu maganar mutu'a, wato mut'atut talaq, babu maganar kyautar wannan dadadawa ko lallashi ko kwantar da hankali. Allah ce illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, illa an ya'funa, sai dai idan su matan suka yi afuwa, sai dai idan su matan ne suka yi afuwa. An san sadaki haƙƙi ne da ita macen da za a aura, haƙƙinta ne. Allah ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu kyauta ce, kyauta ce daga Allah subhanahu wataala da ya ce a ba su. Saboda haka haƙƙinsu ne. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su la wannan sadakinsu, tunda sadakinta ne, haƙƙinta ne, tana da iko ta yi afuwa ta ce ta bari. Don abin da yake naka ne to kana da dama ka yi kyauta da shi, ka ce wanda yake a kansa ka yafe masa, ka bar masa. To shi yasa Allah ce illa an ya'funa, aka fara gabatar da su, aka fara gabatar da su waɗannan su mata, saboda su ne masu haƙƙi. Sai dai in sun yafe, aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda wato, ko kuma wanda a hannunsa igiyar aure take ya yafe. Wane ne wanda a hannunsa igiyar aure take? To a nan malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce ana nufin miji, miji shine wanda a hannunsa igiyar aure take. Shine wannan kaulin Ali ibn Abi Talib da kuma kauli daga Abdullahi dan Abbas da Shuraih, Al-Qadi Shuraih, da Sa'id ibn al-Musayyib da Mujahid da Sha'abi da wasu daga cikin malamai suna ga cewa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, wanda a hannunsa igiyar aure take shine miji. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin Imam Shafi'i, cewa shi ake nufi. Wasu kuma suka ce ana nufin wato waliyin ita matar, alladhi bi yadihi uqdatun nikah, waliyin matar. Wannan shine kaulin Alqama ibn Waqqas da Ata da Tawus da Imam An-Nakhai, kuma shine kaulin da Imam Malik yake kansa, kuma shine ra'ayin Imam Shafi'i, wato tsohon ra'ayinsa. Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Amr ibn Dinar, Abdullahi dan Abbas yana cewa zalika abuha aw akhuha aw man la tunkahu illa bi izni, cewa wannan alladhi bi yadihi uqdatun nikah din ana nufin mahaifinta ko kuma ana nufin dan uwanta, wato wanta ba da ikon sarayar da sadakin yasa. Sadaki ba na waliyi ba ne, ba zai iya wa kansa sadakinta ba, ballantana ya ce ya yafe wani. Cewa sadakin matan ne. To.
Tunda na matan ne, me ya kawo maganar shi ya saki ya sarayar? To kaga ita an ce auya afuna, su matan kenan. To bai kamata a ce a nan ana nufin waliyinta ba. Waliyinta a nan ba shi ikon ya ce ya sarayar da sadakinta. To dole kenan da an riga an faɗe ta, kuma ba a hannunta igiyar aure take ba, tunda wanda a hannunsa igiyar aure shi yake saki, mace kuma ba ta saki. Sai a wasu can su ne mace take sakin mijinta, sai ta sake shi. Amma a musulunci mace ba ta sakin mijinta. To saboda haka suka ce wannan cewa ana maganar afuwa, tunda ana maganar afuwa ya kamata ya zama ba waliyi ba ne. Waliyi ba zai iya afuwa ba, dole sai wanda yake da haƙƙin afuwa. Wa yake da haƙƙin afuwa? Miji. To su kuma waɗanda suka ce a to miji wani afuwa zai yi? Ai afuwa shine ka yafe. Shi kuma wannan shi ake cewa ya bayar. Mai bayarwa ya zama magana afuwa. Ita da za a bawa tana cewa ta yi afuwa, amma kai da za ka bayar ka ce na yi afuwa. To suka ce tunda aka ce afuwa ake magana, a ce miji ake magana. An fahimta? Suka ce saboda ta ce miji ake, tunda shi bayarwa zai yi, to me na yin afuwa? Kuma bayar wannan da zai yi tilas ne, ba in ya ga dama ba, kuma in ya ga dama ba afuwa kai ba in ka hana. To shine sai suka ba kowane aure ba ne ake akwai auren da ake riga ake dankawa mata sadaki. Yawancin auren mu da muke daurawa haka sadakin sai ya zo lokaci ma har ka ga liman ya dage ba za a tashi ba sai an kira wanda duk ba. To tunda ana ba da sadaki duka in an zo ɗaurin aure, to in aka yi saki kafin a tare, kaga akwai rabin sadakinsa a gunsu. To kaga magana afuwa ai za ta iya zuwa anan. A iya cewa ko dai su su yi afuwa, ma'ana su mayar masa da sadakin duka, kaga afuwa suka yi masa, ko shi ya afuwa ce ku riƙe duka. To saboda haka alladhi bi yadihi uqdatun nikah anan kamata ya zama shine mijin, ba ita matar ba, duk da cewa mu a malikiya waliyin ne. An fahimta? Dan kar ku ji wani karatun kuma ku ce ya haka. A malikiya sun dage akan cewa waliyin ake nufi, ba ita abin nan ba shi mijin ake nufi ba. Dan sun ce ai sai da shi ne auren zai yiwu, tunda ba in ba shi aure ba zai ba. Saboda haka tunda aka ce uqdatun nikah, an nikah anan ana nufin aqdun nikah, ba qabulun nikah ba, ana nufin ƙulla auren, saboda ba karɓar sa ba. In duka koda duka biyun ana kiransa aqd, karɓar ana kiranta aqd, bayarwar ana kiranta aqd. To amma anan ana nufin abin nan suka kawo waɗancan hujjoji da muka ambata a baya. Amma abin da ya fi zama sahihi shine a ce alladhi bi yadihi uqdatun nikah shine miji, domin shine yake da tasarrufi wajen ya bar auren ko kuma ya saki matar. Shi yake da damar wannan, to shi yake da damar wannan, to ko ya ce ta riƙe sadakinta duka, ko kuma ya ce ta abin nan, ko kuma isu su ce ya su bayar masa sadakinsa duka. Sai Allah ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yi afuwa shi yafi kusa da taqwa. Ku yi afuwa shi yafi da wannan, kuma ba ɓangare ɗaya ake magana da shi ba, ana kwadaitar da kowane ɓangare ne, da shi ɓangaren mijin da ɓangaren matar. Saboda wanda yafi kusa da taqwa shi zai yi afuwa a cikin su, wanda zuciyarsa ta fi kekashewa shi ne yafi nesa da afuwa. In miji yana da ƙasasar zuciya ce shi wallahi sai an raba an bashi an da masa da rabin kuɗinsa. Idan su kuma suna da tauri su ce wallahi su ba za su yafe masa rabin ba, sai sun karɓi rabi tunda an ɓata musu lokaci. A zo a tara mutane a yi kaza a yi kaza a yi kaza don a banza sai ya ba da rabi. To shi da Allah ya nuna cewa to aqrabu littaqwa shine zai afuwa, wanda yafi kusa da taqwa. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ce wala tansa na ƙauna tsakanin miji da mata, ya nemi auren ta yarda shi ma ta aure shi, to kowanne ya kyautata wa ɗan uwansa. To in aka samu irin wannan takaddama, kada wani ya Manta da abin da yake yadda zai shiga ya riƙe abin a cikin zuciyarsa, domin idan ba a yi sa'a ba abin yana iya suka zauna su bata shi, ko shi da ya zauna ya bata su, musamman aka samu irin takaddamar da ta biyo bayan sadaki ya bayar duka ko kai ya bayar. To shine Allah ya kawo wannan dokar, kuma yake nufin duka ɓangarorin biyu, kuma yake nufin kowa da kowa ma a cikin dukkan al'amuran su kada su manta wannan abin da yake tsakaninsu na kyautata wadda ta shiga tsakaninsu. Allah ce inna Allah bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Saboda haka wannan kamar jan hankali ne akan cewa kada ku yi watsi da wannan batun kyautata, kada kuma ku yi watsi da abin da zai jawo muku yardar Allah da tsoron Allah da taƙawa. Idan har ya zanto abin da ya shafi afuwa yana tare da wanda ya fi taƙawa, to kowa ya yi ƙoƙarin ya zanto shi ne yake da wannan matsayi ba ɗan uwansa ba. Ku yi tserereniya a cikin wannan, shi miji ya yi ƙoƙari ya bar musu don ya zanto ya ci, wato ya cinye wannan gasar. Su kuma su yi ƙoƙari su ma su bar masa don su zan sun cinye wannan gasar, domin Allah subhanahu wataala yana ganin dukkan abin da suke aikatawa, kuma Ubangiji zai saka ma kowa gwargwadon irin abin da ya aikata na alkhairi. Za mu kwana anan, abin da muka yi na daidai mana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.